Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wani website ko application wanda zai baka dama ka gane dukkan wata kafa da ake gane 5G network a waya kowace kala ce. So dama ana ta magana 5G 5G, waɗansu ba su yadda akan cewa yin launching ɗinta ba. Don mai sanarwa ga dukkan masu iPhone 12 zuwa sama da kuma waɗansu Android su je su upgrade ɗin layinsu na MTN da sauran layuka wanda zai ba su dama su amfani da wannan 5G a cikin wayar tasu. Haka zalika dukkan waɗanda ba su da 5G ɗin, ko in ce waɗanda ba su da iPhone ɗin da kuma sauran wayoyin da suke da 5G ɗin, za su iya zuwa su sayi WiFi na MTN wanda an riga an create ɗinsa, ko in ce an ƙirƙire shi na 5G network. To amma har yanzu akwai garuruwan waɗanda ba a sa 5G a wannan garin ba. A taƙaice dai na kawo mana wani website da kuma application na wayar Android da iPhone wanda zai baka dama ka gane wani gari ne yake da 5G da kuma wani gari ne ba shi da 5G. Haka zalika ko da ce kana da 2G ko 3G ko 4G, to gaba ɗaya ka yi upgrading ko kuma ka saita wayar ka idan tana da network ko ba ta da network. Haka zalika idan kana da wayar ka ko kuma layin ka wanda yake da 4G ko 3G haka, idan misali kana so ka yi browsing ko kuma kana so ka kalli wani abu a internet, kana so ka tabbatar da wannan gurin da kake akwai network ko babu, shi wannan website ɗin ko application ɗin baki ɗaya za su baka dama ka gane dukkan wata kafa da network a cikin wayarka. Sannan akwai hanyar da aka iya amfani da VPN wanda aka canza location ɗinka, sannan kuma su baka 2 gig kyauta a cikin wannan application ɗin ko in ce website ɗin. Application ne da website da kuma sauran dukkan application ne da website da kuma application ɗin da na Android da na iPhone baki ɗaya. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mai like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Gode. Wanda kuka sani, za a je muku link na application ɗin a sama da kuma wajen comment a cikin Facebook. Sannan a YouTube kake kallon bidiyon, za a je ma link na application a description da wajen comment. Saboda haka sai ku taɓa ku yi download na application ɗin baki ɗaya a Facebook ɗin da kuma YouTube ɗin baki ɗaya. Bayan ka yi download na application ɗin, kawai sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Kamar yadda na faɗa muku, wannan application ɗin zai baka dama ka ƙarawa network ɗinka ƙarfi, sannan kuma ka gane dukkan wata kafa da take da 5G a cikin wayoyi ko kuma a garuruwan da suke da 5G, sannan kuma da yadda ka samu kyautar 2 gig da kuma ka canza location ɗinka. Ya buɗe ma nan, kawai sai ka taɓa next ɗin, bayan nan sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, za ka ƙara ganin continue, sai ka taɓa. Bayan nan sai ka bashi allow wannan continue ɗin ko in ce wannan application ɗin. Bayan nan sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, sai ka taɓa allow ɗin nan. Kana taɓa allow, a nan zai faɗa ma sunan wayarka. Bayan nan sai ka taɓa go ɗin haka. Bayan ka taɓa go, sai ka jira zai gama connecting. Bayan ya gama connecting, a nan zai faɗa ma Mbps. Idan ba ku manta ba, a sati 2 da suka wuce na mana darasi akan wannan Mbps ɗin, yanda aka iya gane ƙarfin network ɗinka a lokacin da ke so ka amfani da wayarka. Wani lokacin zaka kana so ka amfani da wayarka, amma kuma kana tunanin wannan layin ba shi da ƙarfi, alhalin maybe kai ne baka da data. To in kana so ka tabbata inda kake so kai wani abu, kana so ka tabbata akwai network ko babu, to wannan Mbps ɗin zai baka dama sa ka gano wannan Mbps ɗin yana da network ko kuma layin naka yana da network ko kuma wayar tana da network. Da zarar misali anan sama za ga Mbps ɗin ya kawo 47.7, sannan kuma lokacin za ga yana ta rolling ko kuma yana ta searching. To idan ya wuce ma daga 47 ɗin nan ko kuma irin 50 zuwa sama, to shine kana da ƙarfin network sosai. To ba bayani nake akan wannan ba. Bayan da nake yanzu, misali idan kana so ka amfani da network ɗinka ko kuma kana so ka gano garuruwan da suke da 5G, abin da aka yi shine a can ƙarshe za ga map, to sai ka taɓa map ɗin. Kana taɓa map, za ga yana loading, sai ka jira gama loading ɗin. Yana gama loading, misali zai faɗa ma garin da yake da wannan 5G ɗin. A nan kamar da kuke gani, a nan Kano nake. A Kano akwai 5G, MTN 5G network. Ko da ce ban da waya mai 5G irin su iPhone 12 da sauran wayoyi, zan iya zuwa in sayi WiFi. Bayan na sayi WiFi na MTN, zan iya connecting da amfani da wannan 5G ɗin da wannan WiFi ɗin da MTN ɗin. Kamar da kuke gani a nan, wannan alamar da ya nuno a MTN ɗin, to akwai 5G. Sannan kuma a Kano ma akwai guraren da babu 5G. Kamar da kuke gani a nan ɗan wani, za ku ga design ɗin daban da na sauran map ɗin. Kaga ba ko ina ba ne yake da map ɗin ko kuma ba ko ina ba ne yake da wannan zanen. To duk inda kuka gani yana da zanen nan, to akwai 5G a wajen. Kamar da kuke gani akwai 5G. Dukkan inda ba ga wannan abun ba, shine babu 5G a wannan garin. To wannan hanya ce ta baka dama ka gano garuruwan da suke da 5G a cikin wannan application ɗin. Idan kana so ka amfani da location ɗin wani gari sannan kuma ka samu 2 gig kyauta, shine a nan gefe za ga VPN a gefen map ɗin, to sai ka taɓa VPN ɗin. Bayan sai kunna shi in kana buƙata. Kana kunna shi ne zai baka dama ka canza location, bayan nan zai baka 2 gig kyauta. Bayan nan in kana so ka yi testing ɗin bidiyo, misali kana so ka kalli bidiyo a YouTube, Zaka bidiyon baya buɗe, kana ta tunanin network ne ko ba network bane. Gaba ɗaya zaka zo nan cikin wani application ka testing ɗin ƙarfin network ɗin wayar taka baki ɗaya. To anan sai ka taɓa bidiyo ɗin nan, kana taɓa bidiyo ka taɓa wajen kunna nan a tsakiya, bayan sai ka jira. Kana jira anan zai faɗa ma asalin yanda bidiyo zai buɗe a wayarka. Zai faɗa ma asalin yanda bidiyo zai buɗe a wayarka. Takaice dai wannan application ɗin zai baka dama ne kai testing ɗin dukkan network ɗin wayarka. A tana kana ta tunanin wayarka ce ko kuma layin ka ne ko kuma kana data ko baka da data ba. Zarar ka ga ɗan wata matsala, to kaga zaka iya gane maybe wannan gurin da kake ko kuma layin naka babu network a lokacin. Kamar yadda kuke gani, zaka yana yi yana tsayawa. To wannan yana nuni akan cewa babu network. Bayan kamar yadda kuke gani a nan ya nuno min, sannan ya faɗa min resolution yadda ƙarfin network ɗin bidiyon yake, kamar yadda kuke gani a nan sama. To wannan da application zai taimaka mana baki ɗaya don mun yi amfani da shi dan za mu gane ƙarfin network ɗinmu da MTN da sauran network baki ɗaya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.